Rasha ta sake turo da wasu manyan makamai cikin ƙasashen yankin AES, Alliance des États du Sahel. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin fahimtar gaskiya al'amari da kuma gane ina wannan bidiyon ya dosa daga farko har zuwa ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, a yi partager, na ga wannan bidiyon ya karɗaye ƙasashen wannan matsiyata, cewa da ƙasar Faransa, tashoshinsu gaba ɗaya sun rikice, suna ta watsa labarai akan cewa Putin ya ɗauko manya-manyan makamai, manya-manyan misilka ya bado su, jiragen yaƙi sun faka a nan ƙasar Libya ɓangaren Haftar, za a shigar da su Sahel. Ta ya za a yi a ɗauko irin wa'annan kayan yaƙi a shigo da su cikin Sahel? Me Sahel za ta yi da su? Putin yana so da ƙarfi da yaji sai ya amshe Sahel ta zamanto ƙarƙashin shi, ba mai ikon magana. Komai lokaci gare shi, zalunci iya da lokaci. Yadda kuke can kun ɗaure gindi ga Isra'ila a kashe musulmi bayan Allah, ana karkashe su, ana walakanta su, an kashe sama da mutum 40,000. Mutane da ransu a kinna musu wuta a cikin gidajensu a ƙone, kuma a ce kuskure ne, kuma ku goyi bayan cewa wai kuskure ne. A yadda kuke fama da wa'annan bayan Allah cikin halin kakanika yi, haka Allah zai tsunduma ku cikin musifa. Wallahi Putin kin nan shi zai muna maganin ku, kuma izinin lahi ta Allah free Sahel, yan uwa. Allah ya da Sahel ta tsallake duk masifar da suke guri, wallahi ta ƙare. Wannan kayan yaƙin da kuka ga sun rikita su, sun tada musu hankali, wallahi da sun gama shigowa cikin Sahel, wallahi babu wani ɗan iskan bature mai jan kunne da zai ƙara shigowa cikin Sahel ya to ya ce zai mutane rashin kunya. Wannan rashin kunya ya ƙare, saboda kayan da za a kawo duk wani motsin su wallahi ya ƙare da su. Don ka yan uwa, a yi partager, a yi murna, a yi farin ciki, kuma a ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya kare mana ƙasashenmu na Sahel.
Bayan na ci karo da wannan bidiyon, ya sanya na zurfafa bincike akan sanin dalilai da kuma gaskiya al'amarin wannan labarin. Na gano gaskiya ne akan cewa lallai an gano wasu manyan motoci da kayayyakin yaƙi da igwa-igwa wanda ƙasar Rasha ta shigo da su cikin ƙasar Libya, kuma ana kyautata zaton za a shigo ƙasashen Afirka ne, kuma musamman yankin Sahel wanda yake Mali, Nijar, Burkina Faso. Sai dai wannan abu ana yin shi ne ta sirri, abubuwa ne ake wanda ba a so duniya ta sani. Amma duk da haka ƙasar France da America, saboda suna da ido sosai a cikin ƙasashen AES, sun samu wannan labarin, sun rikita sosai, sun ɗora labarin a tashoshinsu inda suke cewa bai kamata ƙasar Rasha ta yi wannan abubuwa ba, wannan makami bai kamata ƙasashen Sahel suna mallakar su ba. Amma sai dai kuma wani bayani ya nuna min cewa wai ƙasashen irin makaman da ƙasar Burkina Faso ne ta siyo. Sai na gane cewa makaman da ƙasar Burkina Faso ta siyo ba irin wannan makaman bane ba. Su kuma duk wannan hotunan da nake ɗora muku suna ɗaya daga cikin irin makaman da na samu bidiyo akan cewa tabbas an shigo da makamai ta iyakar Libi. Kuma ba ƙasar Libi bane za a ajiye wannan makaman, za a shigo da su ne yankin Sahel cikin ƙasashen wannan na AES. Sai dai kuma a yanzu ba ta bayyana akan cewa ba tabbas za a shigo da su Mali ko Burkina Faso ko Niger ne, amma tabbas a cikin ƙasashen wannan guda uku za a shigo da su wata ƙasa. Tuni dai wasu suka ringa tunanin cewa Niger ce za a shigo da wannan makamai, domin ganin da aka yi Burkina Faso tuni ta siyo wasu makamai a cikin satin nan da ya ƙare jiya, kuma ta bayyana su ga duniya akan cewa ta siyo makamai. So koma menene, za mu ƙara zurfafa bincike, kuma insha Allah za mu gano gaskiya al'amari 100% za mu bayyana muku. Zandar TV Benkat, a huta lafiya.